Tofa turƙashi. Daga Burkina Faso, ɗaya daga cikin ƙasashe na ƙungiyar AES ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore, shine Putin ɗin Afirka, kamar yadda wani ɗan gwagwarmaya ya bayyana mana a yanzu haka. Wani mataki da Kaftin Ibrahim Traore ya ɗauka dangane da manya-manyan alƙalai wanda ya tuɓe su ya kora su daji, su ma za su ɗauki bindigu domin yaƙi da 'yan ta'adda sakamakon wani al'amari da ya afku a Burkina Faso. Kamar yadda za ku ji dai a yanzu haka ta bakin ɗan gwagwarmayan nan, inda ya bayyana cewar ƙalubale ga gwamnatin jamhuriyar Nijar akan wannan irin mataki da aka fara ɗauka, to ya kamata su ma dai su ɗauki irin wannan matakai akan ire-iren waɗannan alƙalai. Mai sauraro, gyara zama dai ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin saurara, domin jin kafatanin ilahirin bayanan daga bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya, inda ya shaidawa al'umma akan wannan batu da kuma mataki da Kaftin Ibrahim Traore ya ɗauka, inda za ku sha mamaki akan al'amarin da ya faɗa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
To jama'a, salamu alaikum. Mun ga shugaban ƙasar Burkina Faso wanda ake kira da suna Ibrahim Traore, wanda mu 'yan gwagwarmaya muke mai lakabi da suna Putin Traore, domin mu shine Putin ɗinmu. Mun gane shi ya tuɓe manya-manyan alƙalai wanda suke da majistara majistara. Mun gane shi ya tuɓe su akan matsayinsu, da wa'anda suke procureur ne guda biyu, ya tuɓe su ga baki ɗaya, ya ta sake su gaba zuwa daji. Bi ma'ana za su ɗauki bindigogi su ma a yaƙi 'yan ta'adda da su. To gare ku alƙalan Nijar, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Bi ma'ana duk wanda bai ɗauki wa'azi daga wajen wani ba, to sai in dai har sai ta zo kan shi, bi ma'ana ta riga ta ɓaci. Fawa wadda 'yan demokarasiya suka baku, wanda suka nuna matsayinku yana sama ga matsayin shugaban ƙasa. Bi ma'ana mutum zai iya zowa ya zalunci mutane, ya yi rub da ciki da kuɗin ƙasa. Idan ku alƙalai kuka zo kuka kare shi, ko da gwamnati yana son wato a riƙe shi, to a dokance gwamnati bai da wannan fawo, ku alƙalai ku kuke da wannan fawo. To yanzu gashi wato yanzu an ruguzo ku, saboda shugaban ƙasar Burkina Faso ya ga cewa babu wanda kuke ma aiki, wato daga ku kare muradu na Turawa sai ku kare wani farti, ko daga ku ba demokarasiya kariya sai ku ba Turawa kariya, sai ku ba farti kariya. Bi ma'ana ba kwa yi ma ƙasa aiki da 'yan ƙasa, yanzu wasu mutane ne a can gefe kuke ma aiki. Shi yasa ga baki ɗaya ya tuɓe ku ya tura ku dai shi. Wannan shugaban ƙasa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Da wa'annan mu ma shekarun da suka wuce aka samu wasu alƙalai a Nijar, wai su suna ganin suna da fawa sama ga fawa shugaban ƙasa, wanda a lokacin mulkin Tanja mun gani. Tanja yana son ya yi abu, aka samu wata alƙaliya mace ita kaɗai, wato ta nuna ma Tanja ta fi shi matsayi a Nijar, ta nuna ma Tanja cewa fawarta a matsayinta wanda take na alƙaliya ta fi Tanja fawa, ta zo ta kawo ma Tanja cikas wato a cikin mulkin shi a wannan tazarci ɗin da ya ta uku. To yanzu kun ga ƙarshen ku ya zo, kun fara ruguzowa, kuma sa kuɗai Allah bai ba gwani tamna tsaba. Wallahi da Allah yana ba gwani gwani tamna tsaba, wallahi ku wannan alƙalan namu kasatan wa'annan na Nijar wanda aka ebi fawa ku ba aka baku, aka nuna cewa matsayin ku yayi matsayin shugaban ƙasa. Duk da yake shugaban ƙasa Cani kwanaki ya ja muku kunne, to kuna nan kun yi laho, kuma mun san cewa laho ɗin da kuka yi 'yan siyasa ne suka sa kuka yi laho, duk da yake kuma taku tana zuwa. Amma yanzu wannan abin da aka yi a Burkina Faso, in dai kuna da hankali kuma kun wa'azu.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.